Mun faɗa, mun sauke haki, mun gaya mutanen Kano cewar akwai matsala. Kwankwasa baya son al'umma. Kuma wallahi abin da yasa ka ga na yi tsit ne shiru, ba na zafafawa, saboda idan ta ɓaci Kwankwasa dawowa zai yi jam'iyyar, ko kana so ko ba ka so.
Har da rantsuwa fa kai.
Allah wallahi dawowa zai.
Kun daɗe kuna cewa za su dawo har zuwa wannan
Lokacin lokacin zai yi wallahi. Kwankwasa ba su ba, Kwankwasa in ka ce ije yi ma'amala da su kawu ko su Kabiru Alasan zai yi ko ƙofa.
To me yake ƙarfafa ma gwiwa cewa zai dawo?
Abin da yasa ita siyasa ai calculation muke ko faɗa muke, mun faɗi wannan abin kafin kowa yanzu ya zo ya faɗa. Idan a yanzu saura wata 7 mu shekara 2, daga inda ka shekara 2 kafin shekara tana zuwa ƙarshe, to duk gabar da kake da rigimar da kake ta zo ƙarshe. Kwanan nan aka yi zaɓe a jihar Edo, babu irin cin mutunci da zagi da korar deputy gwamna da ba a yi ba, ya fita shi ma ya koma. Yau ina Obaseki? Sai dai kai ta wannan surutun ka ce an ma magudi. Kuma idan haka suke faɗa, idan ka ce an yi magudi shikenan, babu ba zancen wani abu, domin Supreme Court ta je ta tabbatar, an tabbatar da kuri'ar sata a tribunal ta Kano, an tabbatar da kuri'ar sata a appeal wadda suka yi mana.
Magudi kuka mai?
Amma da Supreme Court ta je sai ta ce ai ba laifin AP jam'iyyar kwandon gwari ba ne, ai laifin INEC ne da suka bari aka zuba wannan kuri'a. To kaga yanzu wannan ya tafi zuwa Supreme Court, irin wannan hukuncin za a yi. Kaga
Tabbatar an yi abin kenan.
Kun yarda kun zuba ƙuri'ar kotun kenan.
shi ne nake faɗa, ai zargi suke yi. Dama ɗan jam'iyya in ya ci ba, mu ma ba mu zargin ba, ko mun je mun tabbatar, za ka hana shi ne. Abinda nake faɗa, idan ya je can ma ga wata hukunci da aka yi akan kuri'a ƙarya, kaga ta ɓaci.
Dama sun ce ba su taɓa ganin yadda aka yi fashi tsakar rana irin wannan.
To dama akwai ɗan fashi ne sama da su, ko ma ɗan fashi ne. Idan ka ji mutum ya ce da kai ɓarawo, to ai shi ɓarawon ne.
Aka yi taron dangi ga jami'an tsaro da aka ɗiba suka cika garin.
Shi ne nake gaya ma gwamnatin da ta ce da mu ɓarayi ne, yanzu ba ga ba ita ɓarauniyar ce, an kama su ƙarara dumu-dumu da kaya, kuma ɗanka ɗan shekara 30.
Amma ai shari'a ba ta tabbatar ba, honorable.
Alaje wani zancen shari'a,
Shari'a ita ce ƙarshe.
Zargi ne ake yi.
zargin mai an saka abu a cikin akawun ɗinka, gashi ɗan Bello ya faɗa da akawun namba, ka shiga bibiyan kuɗi ya shiga akawun ɗinsa, zargin banza.
Dan Bello ba zai iya yin kuskure ba?
To a namu duk da ya faɗa da abin da ya faɗi kuskure ya kai kenan.
A'a, wai ai matsayinsa na ɗan adam.
A'a, shine tun da ɗan Kwankwasiya ba shi da ta ido, mu namu shine gaske, nasu shine kuskure.
Aka doka ta ce sai kotu ta tabbatar babu yankan shakku.
Yo, in jiwa in ga kuɗin karara a cikin akawun ɗinka yanzu in saka ma kuɗi ka ce babu. Ɗauko akawun fa aka nuna min da BVN number, ya kai ƙara kotu mana ice bai yarda da wannan abin da ɗan Bello ima bai kai shi ƙara kotu.
Amma magani ƙananan hukumomi a kai ba kai madobin ka ba ne a rarraba talaka na ƙasa ƙasa, Musa Ilyasu.
Ai ka ɗan jarida ne, ya kaje madobin da suke fama da yunwa na ji ko ina,
Yunwa.
A'a. Me ya faru?
saboda duk abin da za a yi an ba da abincin na Tinubu sun cinye, sun hana.
Ko dai gwamnatin ku ta tarayya an ce ta da tsauraran.
Yanzu mu gashi mun bayar, amma yanzu a wannan watan ba gashi ba mun bayar. Saboda haka ka ƙyale waɗannan mutanen, an gama da su.
Kamar ayyukan raya ƙasar da kuke ganin gwamnatin na ci gaba da yi ne fara.
Sai ka lissafa wannan raya ƙasa aka gaya mun.
Kilomita 5-5 da suka ɗora yanzu.
Wace kilomita 500?
Da wuta ta kan hanya yanzu ko ina an ce ko ba ka da fitila za ka tafi a motar ka Musa.
Yanzu in banda wanda aka sha da igiya ko da gatari, a zuwa ce an kashe biliyan 4 ana sola, wanda kuma in tafiya ce tafiya za a sace fanal ɗin ma.
Za a sace.
Kwarai kuwa.
Fata na garfa za ku yi.
Abin da nake faɗa ba da ka je ka bincike su mana, ba mu haɗa baki suke ba dan ya mana.
Akwai ayyukan tituna ma da aka ce an ƙaddamar a ƙaramar hukumar Madobi.
Wannan ai mu ba ma faɗa, mu muka kawo su. Yanzu wannan ba dan an tona asirin su ba, ai biliyan 177 din za su ɗauke. Kaga na mai girma Ganduje ne yi initiative dan a gyara ruwa, amma saboda ba su da ta ido sun ce mu muka ciyo, amma kuma ba su mayar ba, za su yi amfani da su. Wannan kuma na yan kiyas ne, sun lalata mana hanyar. Yanzu idan ka je sai kai kuka, ɗan jarida ne kai, je ka duba hanyar Kwankwaso daga Kwankwaso zuwa Dunku, ana nan sai Allah isa ake musu.
Amma ka zagaya makarantu ka ga yanzu koma makarantar na abin da suka yi a makarantu, Musa Ilyasu.
Me aka yi?
Na abin zama da suka samar da gyaran ajujuwa da kuka yi wa shakura ta.
Kwamishinan ilimi ya yi bayani, ya ce duk ƙarya suke, kuɗin ibari yanzu suka aiwatar.
Wa kwamishinan ilimi?
Wanne?
Sunusi Maji Daɗin Kiru.
Na baya wai?
Eh.
To ai su ma sun ce shi ya mai da ilimin ma koma baya a gwamnati.
To a ba shi kenan ba, mai da mutane ba san me suke ba.
Mai girma kwamishina, idan makaho ya zabga dan jagora tafiya ke da laifi da Allah.
Kai ne.
Saboda me?
Da kai da ɗan jagoran da kamare shi.
Batu ake na cewa gwamnatin ku da kuke kullum ikirari kuke ƙoƙarin ɗora wannan gwamnatin a matakin jiha laifi. Da abin da aka yi wa dangin amarya da sanin ango. Shugaban ƙasa shi ne kawo halin da ake ciki.
Juwa?
Al'umma gari.
Abin da shugaban ƙasa ya yi, ya an cire tallafin mai lokacin Buhari, an samu ƙarin kuɗi. Kano tana samun biliyan 10, yanzu tana samun biliyan 30. Me isa Kwankwaso bai yadda an ci kai Kwankwaso ba? Ma'aikata ikalla ikira Abba ya ce kai mu kuɗin mu ba za mu biya 70,000 70 ba nan ka bar su, ba za a biya ba sai watan gobe. Kaja har yanzu gwamnatin Kano ka ta ce za ta yadda za ta ba 70.
Kana da labarin ƙididdigan mutanen da yanzu aka
Kwamitin ne alhaji zuwa yi ce kuɗinsa ba na 'yan fansho ba ne, ba na ma'aikata ba ne.
Kuɗinsa ne ba na jihar Kano ba?
Kuɗinsa ne, nasa ne.
A ina ka samu labarin?
Ai gashi ka je yanzu Je ka tambayi waɗannan 'yan ƙungiyar kwadagon matsorata a gurina.
Ina ka samu?
Kaji sun yi magana har yanzu an ki ba su kuɗin.
To ba magana a ƙasa ne.
Wannan can gada a ƙasa. Adamawa ta biya, Atiku ya sa baki.
To kana da labarin ƙididdigan mutanen da 'yan Najeriya yanzu aka sun sauke takwanin su ba sa iya girki?
A ina?
A Najeriya.
A ina? Ji kai ka faɗa. Wannan ba Allah ne ya kawo ba, duk Najeriya, duk duniya ma ana fama da wannan.
Man fetur daga Allah ne?
A wannan duk abin da ya faru daga Allah ne. Mu muna jin mun Duk wani abu da aka yi Da wani ma ƙari an daɗe ana yi tun daga gwamnatin Obasanjo ake.
Ƙarin kuɗin jami'o'i? Allah ne.
Alhaji, za mu gyara kanmu, mu zo mu gyara kanmu. Lokacin da Obasanjo ike mulki, iyayenmu na arewa muna girmama su, manyan arewa ina suke? Suka yi lif, suka riƙa cewa ga Obasanjo ya lalata ƙasa. Allah ya ɗora 'Yar'Adua, bai gajeren kwana ya mutu, Goodluck ya hau, aka riƙa ƙorafi, aka yi saurara tukun, aka yi duk abin da aka yi. Allah ya kawo Buhari shekara 8. Duk ina mutanen namu na arewa, ina kuke? Ina zancen mai aka samu a lokacin?
Yanzu ka sa farar riga ka kai wanka, kawai mutum ya ɗebi kwata ya zuba maka, sai ya baka kuɗi ya ce ka je ka sai kilin ka wanke. Me hakan yake nufi?
Wannan kuma kai zai kai wa mutane fasara, tunda tambaya kake a kanka. Ni tambaya za ka yi min direct, ba karin magana ba.
Yanzu kana kallon cewa wannan yunkuri da halin da 'yan Najeriya suka waye gari ƙarƙashin jam'iyyar APC, a ce kullum sai
Jam'iyyar APC ce? Ai ba APC ba ce, jam'iyya uku ce, da gwamnatin tarayya da jiha da local government. Biliyoyin da ake samu, Tinubu ya yi nasa, ya ba local government su ba mutane.
Sallah daga wa take?
Ya ba wani zancen lalace?
Sallah
Ai shugaban kasa bai lalace ba, domin ya ƙara kuɗi, an samu ƙarin kuɗi, ya ce a je a ji tausayi a ba mutane. Har ta kai ga lalacewa, bayan kuɗi da ibayar ya aiko da hatsi da shinkafa, ya ce a ba mutane, suka sace.
Ina amfanin ba da rai to?
Wasu na ganin cewa
Wannan kuma ruwanka.
Honorable ya
Jama'a su je su nemi gwamnoni da ƙananan hukumomi su ba da abin da Tinubu ike bayarwa.
Ya maganar zaɓen ƙanana?
Kuma ya zo ya faɗa yanzu zancen da ake, ya ce dukkanin ministoci da abubuwan da ike su fito su yi wa mutane bayani. Ai mu muna yi. Minista aka zaɓa?
To ai ba daɗin ci, ba daɗi cin kuna makwaki.
Wani mai ba daɗi?
Yanayin da ake tafiya kuma kunya yake je.
To Ba wani zancen, mu ba ma jin kunya domin mun san yana yi.
Wa amma kun ce
Kai za ka iya ga 'yan Najeriya Tinubu na tafiya daidai?
Na faɗa, na sake faɗa, Tinubu ina yi kuma yana Yana son kowa, daidai yake tafiya.
Tafiya daidai? Akan me yake tafiya daidai?
Akan komai.
Ko ba abbe wa 'yan Najeriya
Na ce da kai, ya za a yi i ɗauki kuɗi i ba gwamna, i ba ciyamomi, su ki ba mutane? Tinubu ne zai zo Kano ya zo ya ce shine gwamna?
To me yasa kansu ba?
Nan ga gwamnan Kano, ga gwamnan Kano wanda ba yi da jan biro ya zo ya daƙume kuɗaɗen. Ka zo ka ɗauki naira biliyan 4 ka ce za ka sa sola, mutane suna fama da yunwa.
Ba haske.
Ka kasa hasken me? Hasken Ka zauna a duhun kai fa kace ba a cin abinci a Dawakin Tofa, kamar yadda ka faɗa, tunda ka ce wasu gurare.
Saboda tsaro.
Zargi ake na cewa Baba Ganduje ma ba al'ummar Dawakin Tofa.
Wannan ruwanka, dan Dawakin Tofa ne, ni garin ku ɗaya.
Kai ma ka da Dawakin Tofa ba?
Ni dai na ce da kai babana ne, kuma mun riƙe abin da imana, kuma an gani da mulkin baba da mulkin Kwankwaso wanne ne ike ta sassauci.
Ya aka ka gano cewa Dawakin Tofa tana cikin matsala?
A kai kake faɗa, ba kai ka faɗa ba, kace mutane ba sa yin tuwo.
To amma ga shi shugaban jami'a.
Amma dai mu ana yi a Madobi, ana yi a ko ina, ko muna al'umma amfani.
Wane ne mafi girman kujera a Dawakin Tofa?
Wannan kuma kai ta shafa. Baba Ganduje namu ne, kuma ya zauna lafiya da mutanen jihar Kano, bai yi rusau ba, bai wulaƙanta mutane ba, bai ci mutuncin mutane ba, bai karɓa kayan mutane ba. Amma Kwankwaso tun da izo faɗa ike ina lalatawa, a ƙarshe Allah ya kama shi murɗe wuyansa, sai gashi ya saka 'ya'yansa kuɗaɗe.
Kana da labarin kimanin mutum 500 ran na a Dawakin Tofa sun fita daga APC?
Ban ji ba.
Sama da mutum 500 sun bai APC a Dawakin Tofa.
To mu kuma sama da miliyoyi nawa Barau ya karɓa?
Me ya faru to a Me kake kallon?
Har da advisor. Shine na ce da kai, girman da ya karɓa a Dawakin Tofa mazaɓa ya kai girman da aka karɓa shugaban rabanu ya zo i Allah wadai.
Dodon gona ne aka
Ya ce shi Musa Igayen ice Musa da haushinka nake ji, ashe kafi ni gaskiya.
Wa kenan?
Shi wanda shugaban rabanu, me sunansa ne ma?
To ai cewa aka yi dutse yau ƙaho.
Dambo yake ne kowa Ya wannan zancen kuskure, ai da Gandujan ya bari ya tafi wurin Kwankwaso a ƙananan hukumi guda shida.
ya gane kuskure ranar.
Kabiru Alhassan kuri'arsa fa ta fi ta Kwankwaso.
A wai kamar ya kenan?
Ba dan takara duk ba lokaci ɗaya kai zaɓen mu ba.
Ƙuri'ar su kamar ya?
Tasu.
A ƙananan hukumomin su?
Kwarai kuwa.
Amma fa shi
Misali, an zaɓi Kwankwaso an ba shi kuri'a 50,000, to tuta 100,000 ce. So ba son Kwankwaso ake ba. Wa'annan mutanen ya ɗauko ya ƙara ya samu kuri'arsu. Kuma yanzu kamar inda na faɗa, idan duk Allah ya dawo mana da su suka dawo jam'iyyar tamu ta APC, ina Kwankwason yake?
Neman su kuke ku dawo, su dawo?
Kwarai ku, dama yan jam'iyyar mu ne.
Amma Da kuka yi musu hayaƙi.
Wannan kuma ai jam'iyya haka take. Ka taɓa ba zama kake da mutum ba ka san zuciyarsa ne? Hasha Allah.
Ai Kabiru kwanan nan ya fito ya ce babu wannan.